Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ƙwarai da gaske, tunda jerin kungiyoyi kamar da ka sani gabaki da suke wannan gasa guda wato 36 sun tunkari junansu. An murza wasanni 36 karo na farko a gasar cin kofin zakaru a rana guda, inda aka karkare wasan rukuni gabaki ɗaya hukumance a wannan gasa. Za mu dubi jerin ƙungiyoyin da suka fafata wannan wasanni ƙwarai da gaske, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wacce an doke ta a wannan gasa na cin kofin zakaru karo na farko a wannan kakar. Za mu dubi yadda Arne Slot da matasan 'yan wasansa da ya kwasa suka je aka duke su a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven a can ƙasar Netherlands. Yayin da a gefe guda Barcelona ita ma ta gagar amfani da damar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta bata, inda ta kunnen doki 2-2 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a wannan kara da suka a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Za mu dubi wannan wasa dole mu ga shin menene abin da ya fara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata. Kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wacce cikin kwanciyar hankali ta sa wuƙa ta yanke wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest tare da samun nasarar doke Brest din har ci 3-0 a wannan wasa da suka fafata a wannan gasa na cin kofin zakaru ta wato nahiyar Turai. Za mu dubi karawar Madrid ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest. A gefe guda abokiyar karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a zagaye na 16 watakila, ko in ce a wannan zagaye ma da aka shiga a halin yanzu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid watakila Manchester City kenan a wannan mataki ita ma ta haye rijiya da baya. Yawa an dai tangal-tangal a cikin tafin, amma a ƙarshe City ita ma ta samu tikitin danganawa zagayen da za a fafata wasanni zagaye na 32 kamar da Bature yake faɗa, inda daga nan ne za a samu jerin ƙungiyoyi guda takwas waɗanda za su bi takwas ɗin farko da suka karkare a mataki takwas na farko a teburin gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin City mu ga yadda Savinho ya shigo daga benci ya ceci ƙungiyar ta wato Manchester City a wannan wasa da suka fafata a gasar ta cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Kazalika dole ne mu leƙa gasar cin kofin Europa, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wacce fa ita ma a halin yanzu kam tana shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta su Bucharest a gasar ta cin kofin Europa, inda za su karkare wasanni na ma a wato zagayen wasannin rukuni a gasar ta cin kofin Europa ƙwarai da gaske a wannan mataki. To kafin mu shiga cikin wannan tattaunawa, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tabbas saƙon ɗan gata iso, saboda ka san Jude Bellingham ya zira ƙwallo. Ɗan gata muna godiya da saƙon ka 100% kuma tabbas saƙon ka iso ƙwarai da gaske a wannan mataki. A gefe guda sai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda daga nan dole mu za mu faru, saboda Alhaji Aliyu Sale Mahuta Kombe wanda ƙwarai da gaske ya sayi ƙwallayen da Barcelona ta zira, ya sayi ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta ta zira gabaki ɗaya, ya ce ba su asara ko na minti guda. Dan dama damuwarsu shine su shiga zagaye na gaba a wannan gasa su karkare a mataki na biyu idan ba su koma na ɗaya ba a teburin gasar cin kofin La Liga ta wato ƙasar Spaniya, ko a teburin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan mataki. To dai Barcelona ta tsira da mutuncinta musamman bayan wannan kunnen doki da ta 2-2 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta ƙwarai da gaske a wannan mataki. Abin da ya bani mamaki shine Atalanta wannan karan farin riga suka saka, amma kuma ba ku musu shegen duka kamar da kuke wa jerin ƙungiyoyi da kuka kama su idan sun saka farin riga kuke musu mugun duka ba. Ka san akwai wani bayanin da shi Alhaji Aliyu Sale Mahutan ya bayar. Yawwa, yake akwai mata kashi-kashi ne. Ka san sai da zaunar da ni yadda ka san an shigar da ni aji haka yi mun bayanin. Wai mata kashi-kashi ne, akwai ƴan tsaka-tsakiya, akwai kuma ƴan daidai, akwai kuma ɗanyu shakab wanda su budurwaye ne gabaki ɗaya. To waɗannan budurwayen wanda yake cewa ƴan matan amarya waɗanda suke ka amarya kenan, su ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a idon su. Na ce to a wannan karan waɗannan ƴan matan amaryan ba a same su ba, dan a bayanin sai ƴan matan amarya ba su da hankali ma ko na minti guda, su dai sun zo ne kawai sai a hankali, duk abin da aka ce musu yi suke, kuma cikin sauƙi ana iya yi musu barna. Da yadda suke kallon Real Madrid kenan ƙwarai da gaske a wannan mataki. Na ce to dai ga masu farin riga ba ku musu shegen duka ba, ba ku jibge su yadda kuke jibgar Real Madrid ba, ba ku iya musu komai ba. A ƙarshe menene abin da ya faru? Asara aka raba. Ka san me, a wannan zagaye na wasannin da aka fafata ƙwallaye 57 aka zira a wato jerin wasannin guda 18 da aka fafata ƙwarai da gaske. Barcelona ta zira ƙwallaye biyu daga cikin wannan 57, kuma an zira mata biyu daga cikin waɗannan 57 ƙwarai da gaske.
Magana ta gaskiya shine a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun yi amfani da dama mai kyau a hannunsu na ganin sun yi mai sun tsallake saman teburi wannan gasa na cin kofin zakaru. An karkare bayani gabaki ɗaya, sun lashe rukuni, sun kuma lashe gasar wanda take ɗauke da jerin wato kungiyoyi guda 36 ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma fa ba a nan gizo yake sakar ba. Yanzu ne za a fara rikicin ƙwarai da gaske. Kuma idan akwai dan wasan da ya nuna cewa ya shirya tunkaran wannan rikici shine Lamine Yamal. Mallam, ka kalli ƙwallon da Lamine Yamal ya taka a wannan wasa, ka ga rawar da ya taka, guduma da ya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk wani abu da Barcelona take a wannan kara, in dai ba shi ba ne to Rafinha ne. Ɗaya daga cikin su ne ke ƙoƙarin haɗa kan abubuwa a cikin wannan kara a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Amma kuma matsalar shine su bi su kaɗai ba su isa su kai Barcelona inda sauran jerin 'yan wasan ba su da aniyar kai wannan ƙungiya ba ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine Atalanta sun zo wannan wasa da aniyar nuna wa duniya abin da suke ɗauke da shi, kuma magana ta gaskiya sun nuna cewa ƙwarai da gaske akwai dalilin da yasa suke mataki na wato huɗu a cikin jerin kungiyoyi da suka fi iya gida. Sun nuna dalilin da yasa suke mataki na uku a zira kwallaye a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar ƙwarai da gaske. Ita ko Barcelona ta jaddada iyakar iyawanta ne, 'yan wasan ta na gaba sun nuna iyakar iyawansu. Saboda me? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta duk da kwarewansa a tare gida, sai da Barcelona ta san yadda ta samu hanyar da ta bi ta zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har guda biyu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta kai afo har guda biyu a cikin zaranta. Mallam, ƙwallo na farkon nan iyawa ne zallanta zunzurutu ƙwarai da gaske. Amma kafin sannan Barcelona ta nuna cewa akwai tangal-tangal a cikin lamarin ta ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata, musamman a ɓangaren tsaron baya. Ka san me muna maganin Barcelona tana da gagarumin dama a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan. Daman su na farko yanzu ta ƙare ne akan wannan mataki na ɓangaren tsaron baya. Magana ta gaskiya, abin yayi yawa ƙwarai da gaske a wannan mataki shine abin da zan ga maka. Dan za ku je ku ta tufka ne suna warware muku a bayan nan ƙwarai da gaske kamar yadda ya fara a wannan wasa. Billahi lazi ban san menene abin da dan wasan wato baya na Barcelona Jules Kounde ke tunani ba lokacin da aka zira musu wannan ƙwallon. Ban san menene abin da mai tsaron raga, ta ya za a yi kana mai tsaron raga ka zo irin wannan matakin kafafuwanka a buɗe a saka ƙwallo a tsakanin kafofin. Shi yasa riga baka ni shi nan ba hankali na bai kwanta da shi ba. Maganin gaskiya kawai dai an saka shi ne ya ci gaba buga, amma ni bani da kwanciyar hankali. Ban san me yasa Inaki Peña nake gani kamar shi ne mutumin da zai iya wannan aiki, saboda shi bai yi tsufan da Szczesny ba kuma bai jingine takalmansa aka dawo da shi ba. Magana ta gaskiya kenan. Amma mai horoson shine yake kallon sa atisaye, shine ya san wanda ya dace amfani da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Barcelona ƙwarai da gaske, wanda shi da kansa mai horoswa Hansi Flick sai da ya bayyana cewa kungiyarsa a wannan kara ya kamata a ce ta nuna inganci a ɓangaren tsaron baya, ta kuma tare baya da kyau fiye da yadda ta tare a wannan wasa. Magana ta gaskiya kenan. Araujo da yayi ƙoƙari ya ji ya zira ƙwallo a ɗaya ɓangaren, amma malam yana nan yana ta daga hannu, aka je aka zira ƙungiyar ƙwallo gaba ta Barcelona ƙwallo. Ƙwallon da Ederson ɗin nan ma ya ci fa kai ƙwallo ta ciwo a wannan wurin, ina ga maka. Wuta kawai ya kira dan bala'ina. Ban isa in ce mai tsaron raga ya kamata ya tura wannan ƙwallon ba, don ƙwallon da mai tsaron raga gani shi ke turewa dama tsakani da Allah. To Szczesny bai ga wannan ƙwallon ba, mun masa uzuri ƙwarai da gaske. Amma ƙwallon na biyun ya kamata a ce abin da ya yi faka a wannan yunkuri da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take na ganin ta tsira da maki uku a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato a menene sunan su Atalanta a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Barcelona na ga maka 'yan wasan ta na gaba sun taka rawa, musamman Rafinha da ɗan wasa Lamine Yamal. A duk lokacin da ya mallaki ƙwallo shi yake ƙoƙarin shirya abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Rafinha ya saro masa ƙwallo ya sha ƙwallo na biyu da Barcelona ta zira. Ka san me ake kira da nagarta? To shine abin da yake kan wannan ƙwallon da Rafinha ya saro daga bugun kusurwa a kan Ronald Araujo. Dama shi yake da niyyar nema kai tsaye da kaga yadda ɗirko ƙwallon ka san shi ne ma. Shi kuma ya ji ya jira ƙwallon dama ta zo ta same shi, shikenan aka wuce wajen. Shi yasa nake cewa ya ji ya tare gidan, ya zura ƙwallo a ragin abokan kara gagar tare gidansa. Kuma ban sani ba ko dan rashin Pau Cubarsi ne yana iya faruwa, dan a wannan kakar maganan gaskiya ba mu yi korafi dangane da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru ba, sai wannan wasa guda ɗaya tak da ɗan wasa Pau Cubarsi bai fara shi ba. Yaron yana ƙoƙari shi ba, matashi ne ɗan shekara 18, amma yana nuna iyakar iyawarsa ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ko shakka babu a wannan wasa. Da duka dai a ƙarshe Wasa ne wanda an riga an buga shi, kuma Barcelona tun kafin ma a fafata wannan wasa ta san cewa tana da tabbaci na akalla da dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Yanzu ta samu tabbacin tikitin zagaye na 16, kuma ba wai zagaye na 16 ba ma kaɗai, zagaye ne wanda sai ta jira an tantance kafin a turo mata jerin ƙungiyar da za ta tunkara. Kuma kafin sannan sun kare a mataki na biyu a teburin gasar ta cin kofin zakaru. A nan za su naɗe kafa ɗaya akan ɗaya su ci gaba da kurɓar shayi su jira abin da za a karkare a wannan wato wasanni da za a fafata zagaye na 32 wanda babu Barcelona a ciki. Frenkie de Jong ya taka ƙwarawar gani ƙwarai da gaske, ya yi iya ƙoƙarinsa magana ta gaskiya. Yanzu yake ƙoƙarin farfaɗo da ƙwarin gwiwarsa, yanzu yake ƙoƙarin farfaɗo da karsashinsa. Robert Lewandowski ne ma na tunanin zai taka wani abin kirki a wannan kara, amma shi ma dai da sauƙi a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona ƙwarai da gaske. To yanzu inda rikicin yake shine ko ka gane yanzu PSG ne ko Brest, Benfica ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco, ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda huɗu da lissafo da su ne Barcelona za ta murza wasa a zagaye na wato 16 a gasar ta cin kofin zakaru. Za su tunkari PSG ko Brest ko Benfica ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a wannan zagaye na gaba a daidai wannan lokaci. Kuma gashi makudan kuɗaɗe euro miliyan 45 bayanai sun tabbatar da cewa sun shiga asusun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kai tsaye a daidai wannan gabar na cewa to lissafi ya kyau kina ai. Euro miliyan 45 kuɗaɗe ne masu kauri ƙwarai da gaske a cikin asusun Barcelona bayan karkarewa a mataki na biyu a teburin gasar ta cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a wannan mataki. Mai horaswa Hansi Flick na Barcelona ya bayyana jin daɗinsa na ganin ƙungiyarsa ta karkare a mataki na biyu a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ya ce nasara ne mai kyau a cewar mai horaswan kamar da bayanansa suka tabbatar. Duk da ya jaddada cewar wasa ne ya yi ɗumi kuma da ya kamata a ce ƙungiyarsa akalla ta tare gida da kyau fiye da yadda ta yi a wannan kara kamar da faɗa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Hansi Flick ya tabbatar da cewar a daidai wannan gabar ƙungiyarsa za ta jira ta jira ta ga abin da zai je zo a wasanni da za a fafata kafin su sani shin wace ƙungiya ce za su tunkara a zagaye na 16 kamar da mai horosun ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Hansi Flick mai horos da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewar a wannan mataki dangane da zagaye na 16 tabbas wasa na gaba tunaninsa yana da matuƙar amfani a duniyar ƙwallon kafa, amma yanzu hankalinsa yana kan ranar Juma'a. Za su jira su ga jadawalin da za a fidda, kuma daga nan ne za su san yadda abubuwan za su kasance domin ganin cewar sun shirya tunkarin wasanni. Amma mai horson ya tabbatar da cewar yana jin daɗin yanayin da abubuwa suke tafiya a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Ya ce zagaye na gaba shine zagayen da abubuwa za su ƙara ɗaukar ɗumi kamar da mai horson ya bayyana. Hansi Flick ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta ci gaba da yaƙi tukuru daga yanzu har zuwa ƙarshen kakar wasa domin ganin cewar ta tsira da dukkan wani kofi da ya zo a gabanta, ta kuma samu nasarar lashe manya-manyan kofuna a shekara ta 2025 nan kamar da mai horoson ya bayyana. Ya jinjina matashin dan wasan sa Lamine Yamal wanda ya kasance kamar wani gwalli a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ana ta bayani, wasu su ce haushi yaron ya ji da aka cire shi a wannan wasa, wasu su ce ba haka ba ne, a atakun saka ne tsakaninsu da mai horoswan. Yamal shi da mai horoswan sun tabbatar da cewa bayan cire shi ya fusata ƙwarai da gaske, amma Hansi Flick ya gaya masa ka kwantar da hankalinka, ka riga ka taka rawa a wannan wasa kuma ka ba da abin da ake buƙata, shi yasa aka sauya ka a wannan kara kamar yadda bayani daga bakin waɗannan mutane biyu suka tabbatar, inda ɗan wasan ya bayyana cewa Flick ya bayyana masa ƙwarai da gaske ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta kuma samu abin da take buƙata karkarewa a mataki na biyu a wannan gasa na cin kofin zakaru. Lamine Yamal ya lashe tukubin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙungiya ce wadda take cikin 'yan takara da suke fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Nace haka magoya bayan da masu faɗa. Su Nura Wailara suna nan sun gama hayaniyar su sani da kowa da shi da Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe lokacin da Barcelona take gwagwarmaya ma yake wannan bayani. Ni kam ina dogo na Barcelona ne kam a daidai wannan lokaci. Siraju na Barcelona ma suna nan, amma ƙungiyarsu a daidai wannan gabar ta yi kunnen duki ne, shi yasa baka ji bayanin su ba na sani. Eh ƙwarai da gaskiya sun zo suna ta jawabi gabas da yamma kudu da arewa su yaro mai zamani. Karamin aikin su neman sani a daidai wannan gabar, amma wannan kunnen dokin ya dan nutsar da su. Eh ƙwarai da gaske dama wani lokaci ya kamata idan ka manta matakin da kake ko kuma a duniyar da kake irin waɗannan wasanni ne za su dawo da kai. To Barcelona yanzu ta dawo irin duniyar da muke ciki ƙwarai da gaske, tun daga shi sun barar da maki, amma duk da haka sun tsira da abin da suke so. Wasan dama ba shi da wani amfani. Barcelona Tana buƙatar karkarewa akalla da maki guda ne a gurbinta, kuma ta samu wannan cikin kwanciyar hankali. Kai, bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako. Akwai bayani a sansanin Liverpool, Real Madrid, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, har ma gasar cin kofin Europa, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Steaua Bucharest a wannan gasa ƙwarai da gaske. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir ka baki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba wai bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410 ko Ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake bayani daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma kamar yadda ka sani a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai muke, kuma a nan ne ƙwarai da gaske za mu ci gaba da duba bayanai da muke ɗauke da su. Dan fa ƙwarai da gaske Liverpool ta murza wasa, kuma za mu dubi karawan nata, duk da cewar dama wasan ba wani mai tasiri ba ne a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Sun dai buga wasan ne kawai domin cika ka'ida, amma da da su ne ma suna iya cewar su zaman sa a gida a ƙasar Ingila a ba da maki ukun kawai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Feyenoord da ƙwallo uku gaba ɗaya a wannan wasa da suka fafata. To Liverpool dai damanta da take da shi na ganin ta karkare wasannin rukuni gaba ɗaya da cikakken wato maki da aka ɗiban mata tare da karkarewa da nasara a cikin jerin wasannin da gaba ɗaya ya zo ƙarshe a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven ta doke su. Cody Gakpo ya koma gida amma rashin nasara. Shi ma mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar Liverpool ya je ƙasarsa ta haihuwa ƙasar Netherlands an doke ƙungiyarsa. Nace to dai dama wasa kan ba Salah, ba Van Dijk, ba Ibrahima Konate, ba Trent Alexander-Arnold, ba Alexis McAllister, Ryan Gravenberch, duka babu su a cikin wannan kara, su Curtis Jones. To ya za a yi ka samu nasara? Magana ta gaskiya, amma akwai mutum ɗaya yawa wanda saboda shi na dasa aya ma akan wannan karawa, Federico Chiesa. Babana Chiesa ya ƙwallo. Magana ta gaskiya kenan, Chiesa ya yi ƙwallo ƙwarai da gaskiya, nuna bajinta ko shakka ba a wannan wasa. Kuma abin da zai burge ka shine ko ba wai ya buga mintuna 95 ba ne ba ma a wannan kara gaba ɗaya, shine ya samu bugun da kasi mai tsaron gida da Liverpool dan wasan ta na gaba Cody Gakpo zara. Shine mutumin da a wannan karawa ya buga ƙwallo mai tsaron raga ture Harvey Elliott ya ƙara ƙwallo ta biyu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan wasa da suka fafata. Nace to dai ko ba ko bai, Arne Slot yana da abu guda ɗaya mai kyau, duk da har jan kati an ba ƙungiyar ta Liverpool a wannan wasa, wanda ƙwarai da gaske ba abu ba ne mai kyau ga matashin dan wasan da ya tafka wannan kuskure aka bashi wannan jan kati ƙwarai da gaske. Amma Arne Slot yana da abu mai kyau guda ɗaya tak, wanda shine Federico Chiesa a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven a wannan gasa na cin kofin zakaru. Yanzu ne lokacin da ake buƙatar irin waɗannan 'yan wasa. Ya zama da cewa kana da ɗan wasa mai jiran ko ta kwana abinci wanda idan ya samu dama zai fatattaki jama'a, to irinsa ake buƙata. In Liverpool ta ci gaba da tafiyar da Federico Chiesa a mataki mai kyau, na gaya maka idan aka ci gaba da tafiya haka, lokutan da Liverpool za ta buƙace shi kamar yadda ta buƙace shi a karawa da Brentford, ta buƙace shi a wannan wasa, ya shigo ya ba da abin da ake buƙata, ƙwarai da gaske hakan zai taimaka ƙungiya wanda take fafutukar neman lashe manyan kofuna guda uku a wannan kakar ƙwarai da gaske, tunda ba a cire su a gasar Carabao ba, suna nan a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Gasar zakaru suna nan a cikin ta, sun karkare a saman wannan gasa. Ga gasar ajin Premier suna saman teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To kaga ko rikici bai kare ba kenan a cikin sassanin Liverpool. To tana buƙatar irin waɗannan 'yan wasa yawa su zo su ba da su taka rawa 100% su nuna bijinta a irin waɗannan wasanni, wasannin da ba sa buƙata. In kuma suka taka rawa kai ga matakin da sun yi rajista na shiga tawagar farko domin ganin cewa sun buga wasannin da ake buƙata ma, ai shikenan buƙata ta biya. Ƙari ne mai kyau musamman wa ɗan wasa irin Federico Chiesa wanda ƙwarai da gaske a kwanakin baya bayan nan ya yi gwagwarmaya. Inda dai Arne Slot ya kamata hankalinsa ya tashi shine jerin 'yan wasansa irin su matasa su Conor Bradley da shi da Jarell Quansah. Malam sun kokwafsa su ne ma nake tunanin da za su jagoranci tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar Liverpool. Jarell Quansah da shi ne Conor Bradley sai kuma ɗan wasa Costa Tsimikas, wanda duk sun fara wannan wasa gabaki ɗayansu. Na ɗauka su ne za su taimaka su ɗan jagoranci ɓangaren tsaron baya su tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma Cody Gakpo ya iya ƙoƙarin sa. Cody Gakpo ya taimaka ya zira ƙwallo, ya ɗan yi yaki ƙwallo na uku ma da suka zara da shi da aka je aka fito da ita, ƙwallon ta fito ta wato Harvey Elliott ya zira ta araka ƙwarai da gaske. Ba amfanin ɓata lokaci a wannan karan ga ma gaskiya Liverpool su riga sun sama sun za mu zaman teburin nan da Liverpool ma ta wato Barcelona ta jirkita musu lissafi ma da shi ne wani abu, amma ba amfanin mu tsaya ana ta dogon jawabi wasan da Liverpool ma ba buƙatar su take ba ko na minti guda. Ga matasan 'yan wasa ne duka suka buga shi ƙwarai da gaske, da a ce manyan ne suka buga to da su yi mu tsaya mu musu kace-kace, ka san halin mu ai, ta inda muka fita zaka ji ba tunan muke shiga ba ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba. Ka san me Bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment karɓi wannan sako. In mun dawo, akwai bayanai a cikin sassanin Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da kuma Arsenal duka a gasar ta cin kofin zakaru insha Allah. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne, kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment a wannan mataki kafin mu bar sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ita ma dai mun san cewa za ta tunkari ɗaya daga cikin Brest, Monaco, PSG ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru ne, kamar da bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wasan da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, tattaki suka yi har ƙasar Sifaniya, birnin Barcelona, suka je suka tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona kamar da bayanai suka tabbatar. Amma ka san me, Arsenal din ma dai da sauƙi kawai. Ko da yake Arteta shi ma ya sauyi sauyi ne, ka gane cewar wasan ba wani tasiri yake da shi a gare shi shi din ma. Ya ba da dama ne wa jerin 'yan wasan su waɗanda suke buƙatar lokacin murza leda, irin su Jorginho a tsakiyar filin ƙungiyar, su Riccardo Calafiori wanda suke farfadowa daga murmurewa daga rauni, ga Ethan Nwaneri wanda ya kwana bai na jinya, amma kaga yanzu ya dawo, shi ma an fara bashi dama a cikin sansanin Arsenal, wanda shine dan wasa guda ɗaya tak ma wanda ya ɗauki hankali na ƙwarai da gaske a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Babana, yaron nan ya sha ƙwallo ƙwarai da gaske. Nace anya ko yaron nan shekararsa 17, ga gemu ta ko ina malam, ga kuma yaron yana buga ƙwallo da kasan ba ɗan shekara 17 ba. Wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta murza da Girona. Bayani na gaskiya shine ko yaron ya iya ƙwallo ne kawai shi yasa. Dama ka san wani iya ƙwallonsa ne yake sa a ga kamar ma ya wuce shekarunsa irin rawar da ke takawa. To abin da yake faruwa da Ethan Nwaneri kenan a daidai wannan lokaci. Yana nuna girma fiye da shekarunsa, yana nuna nagarta fiye da shekarunsa, yana kuma taka rawar gani ƙwarai da gaske. Dan yayi abin al'ajabi a wannan kara, kuma ya kasance mutumin da ya ta damun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a wannan wasa. Hazali ma ƙarshe kaga shine lashe gwarzon dan wasa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a gasar ta cin kofin zakaru. Amma da Allah ku taya ni tambayan wannan mai tsaron ragar nasu mana, menene sunansa wai Neto? Neto nan menene ya fito yake jira a bakin layi har dan wasa Arnold Danjuma ya je zira masa ƙwallo? Oho! Allah kaɗai san me yake tunani aka buga wannan ƙwallon tun daga wata duniya, ana maganan kusan yadi 40 ne ba aka zira wa Arsenal ƙwallo tun daga wannan wurin.
Ya fita ya je menene sai Allah shi kaɗai ya san me fita je wannan wuri ƙwarai da gaske. Amma bayani na gaskiya shine a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Jorginho ya zira bugun da kase mai tsaron gida, Raheem Sterling shi ma an ba shi bugun da kase mai tsaron gida ya barar ƙwarai da gaske a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta murza. Ba amfanin mu tsaya muna ɓata lokaci ne akan wasan, magana ta gaskiya duk ba wasu 'yan wasa ne waɗanda ya kamata a ce sun buga wasan muka yi tsammanin za su buga ba suka buga wannan wasa. Arteta ya lissafin sa mai kyau, ya hutar da 'yan wasansa ta hanyar da dace. Gashi Leandro Trossard ba har Turki ya buga. Amma magana ta gaskiya, bayani na gaskiya shine na taɓa yin maganar nan a wannan shafin. Na ce ƙungiyar da muke gani a gasar cin kofin zakaru Arsenal daban take da abin da muke gani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal fa a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru mutumi na ƙwallo biyu kacal aka zira musu a raga. Ƙwallaye biyu ne kacal a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru ta bana. Ƙwarai kuwa ƙwallo ɗaya ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona nan ta zira, sai kuma ɗaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting ta zira. To Girona ne ma ta zira ƙwallo a cikin wasa a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dama Sporting ne saro ƙwallo aka yi daga bugun kusurwa shikenan aka dasa ta daga ƙwallo uku kai afwan, inda ma ta zira mata ƙwallo ɗaya a bugun da kasi mai tsaron gida. To ƙwallo uku a wasa guda nawa da kuma buga har guda takwas a zira muku ƙwallo uku kawai. Wannan ita ce Arsenal ɗin da muka sani. Gashi ƙwallo suke ci, sun zira wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting biyar, sun zira wannan ƙungiya ƙwallaye biyu. Haka zaka ga wasannin nasu duk har su PSG sun musu 3-0 a wasan da suka fafata a wannan gasa na cin kofin zakaru. Arsenal dai gaskiya kamar da faɗa akwai bambanci tsakanin abin da muke gani a gasar cin kofin Premier da kuma abin da muke gani a gasar cin kofin zakarun nan ta nahiyar Turai a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Amma fa ba a nan ba ne rikicin yake. Idan har sun shirya to za mu jira mu gani wasanni da za su fafata a cikin wannan gasa na cin kofin zakaru, za su yunkurin lashe wannan gasa ne ko kuwa za su ci gaba da tsallakewa ne in sun je zagaye na gaba a doke su a kuma koro su gida a wannan gasa. Arsenal za ta tunkari ɗaya daga cikin AC Milan, PSV Eindhoven, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Feyenoord, Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Juventus ɗin. Su ne jerin ƙungiyoyi kamar da bayanai suka tabbatar wanda Arsenal za ta tunkari ɗaya daga cikin su domin ganin cewa sun fafata da su sun samu abin da suke buƙata a zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Na ga Gabriel nasu ma Magalhaes ya fafata wasan 200 a tarihinsa na murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin ƙwarai da gaske. Kai kafin mu bar Arsenal akwai bayani, eh ƙwarai akwai bayani ko shakka babu. A daidai lokacin da Ethan Nwaneri yake taka rawa, Arsenal ta yunkura a kasuwar musanyar 'yan wasa. Ina Kabiru direban tirela. Bayanai sun tabbatar da cewar Arsenal ta yi tayin maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 60 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Amma Aston Villa ta ce bata san zancen ba, ta sa ƙafa ta shure bayanin ƙwarai da gaske. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta koma da sabon tayi nan ba da jima ba, musamman ma kafin ranar Litinin da za a rufe wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tunda Arteta ya kwana biyu yana son wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duk da akwai rahotanni da suke alakanta ƙungiyar ta Arsenal da Cefano Mathys Tel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To dai kaji dan wasa Ollie Watkins ne yanzu Arsenal take yunkurin ɗaukowa domin ganin cewa ya zo ya inganta mata abubuwa. Bayanai sun tabbatar da cewa Aston Villa bata ci daɗin abin ba ko na minti guda, saboda yanzu an riga an zo ƙarshen kasuwar musanyar 'yan wasa. Su suna nazari ne na ganin cewa idan har suka kuskura suka rabu da Ollie Watkins yanzu ta ina za su iya mai gurbin sa. Gashi Duran fa na ga maka ya ga kuɗi a ƙasar Saudi Arabia, Al Nassr na ga maka sun ya ƙoƙarin kammala sayan sa a halin yanzu. Yana ƙoƙarin ya samu matsala ne saboda yunkurin da ƙungiyar ta Al Nassr take yi ya zo ne a daidai lokacin da sai ta zaɓa ɗaya daga cikin Duran ne za ta ɗauka ko kuma ɗan wasa Victor Boniface da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Nace ko lalle Boniface yana nan yana tsinewa Duran ƙwarai ko da gaske. Al Nassr ba ta yi ta ɗauki duka daga cikin su ba, ɗaya kawai za ta iya ɗauka. Gurbin ɗan wasa ɗaya kacal take da shi daga nahiyar Turai a cikin sansanin ta ƙwarai da gaske a wannan mataki. Nace to dai akwai rikici. Ko su zaɓi ɗaya daga cikin waɗanda suke da su su kore su mana shi kenan a wuce wajen. Amma dai Duran shi ma yana kan hanya, ana maganan wata fan miliyan 77 ne. Lokacin da Ollie Watkins ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron gida karawar Arsenal a gasar cin kofin zakaru, ko karawar Aston Villa a gasar cin kofin zakaru, sai da abin ya ba da dariya. Nace dan wasan da aka yi wa tayi kuma shine a cikin toga ake fafata wasa da shi. To yanayin da suka yanke hukuncin su shikenan, magana ya riga da ya kare. Amma za mu jira mu gani bayanai daga cikin sansanin Arsenal nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan dan wasa Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ka san me, mu ajiye Arsenal mu tafi abu mu.
Yawa mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kafin mu karkare ta a cikin sansanin City, sai kuma mu dangana gasar cin kofin Europa Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Steaua Bucharest. To a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid a daidai wannan lokaci, ita ma ta yi dogon tafiya ne tun daga ƙasar Spaniya har zuwa ƙasar wato Faransa, amma ita bata dawo da jakar da ba komai a ciki ba gaskiya. Dan Madrid ta kwaso maki uku bayan ta samu nasarar zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest ta hannun jerin 'yan wasanta Jude Bellingham da kuma ɗan wasa wato menene sunansa Rodrigo ƙwarai da gaske. Kasan Alhaji Aliyu Sale Mahuta ya kira ni kafin wannan wasa, wai shi damuwarsa menene abin da za a yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid magoya bayan da su kuka. Nace ai babu ba wani abu, saboda sun riga sun tsallake ko me faru a wannan wasa. Madrid za ta je wannan zagaye na 32 ta fafata wasa, kafin mu sani za ta iya dangana zagaye na 16 ko ba za ta iya ba. Ta riga ta kammala da wannan kam cikin kwanciyar hankali tun a makon da ya gabata da suka jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salzburg a wannan gasa na cin kofin zakaru. Nace masa ai magana ya riga da ya kare. Kuma gashi a wannan wasa malam, nagarta nagarta ne, ka rabu da nagarta a duniyar ƙwallo na ga maka. Duk iya ƙwallon ka in baka da ƴan wasa masu nagarta wanda za su iya kawo maka bambanci a wasannin da kake murza, to kai dai ka tara suna ne kawai amma baka da ƴan ƙwallon ga maka. Ka kalli ƴan ƙwallon da Madrid take da su. Kullum korafi ake ai ba coach, ba coach, ba coach a hub. Zaka ga da abin da mai horo sun yake sai ka ga yaran suna bala'i cikin kwanciyar hankali. Malam ka kalli ƙwallayen da Rodrigo sha a wannan karawa. Ka san me na ga maka? Rodrigo nan shine ainihin ɗan ƙwallon da ya kamata a bashi dama ya buga leda ƙwarai da gaske a wannan gurbi da Vinicius Junior ke taka wasa. Saboda me yasa na faɗa haka? Ribar Kylian Mbappe ne. Ribar ku ne kuma gabaki ɗaya, saboda kuna son Kylian Mbappe taka rawa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kana iya kallo na ka ce ai Real Madrid a wannan karawa Kylian Mbappe ma bai zira ƙwallo ba duk da babu Vinicius Junior. Amma in ka kalli wasan ka san cewar guje-guje da walankeluwa da wanke-wanke da Vinicius Junior ko in ce shi Kylian Mbappe ya ta yi, zaka ga cewar ƙwarai da gaske saboda ya samu saki ne a cikin wasan. Idan da Vini yana nan, guraben da yake son shiga nan shi ma Kylian Mbappe ke son shiga, nan Vinicius Junior ke son shiga. Shi kuma Rodrigo ba ruwansa, saboda yana son ya samu ƙwallo a cikin akwatin yadda 18 wani lokaci ya ma fi so zo gurbin lamba 9 cike wannan gurin. Amma ka ƙwallon da ya sha malam, ƙwallon farko fa ɗauka ya yanki ɗaya biyu ya fita, ƙwallon ya sa ta agun sai ya buga sai zari dan bala'in nan. Ƙwallon na biyu fa an yi walanke luwa, Kylian Mbappe ya buga ƙwallo mai tsaron raga ture yana zuwa, nace bari ga abin da yaron nan zai kawai juya kafa, nace a wannan babba ne ba yaro ba gaskiya. A babba ne duk da shekararsa 24 dama yanzu yake ƙoƙarin shiga ainihin ganiyarsa na duniyar ƙwallon kafa. Nace wannan ya girma ƙwarai ku da gaske, ƙwallo a raga kawai shikenan. Sai Jude Bellingham shi ma ya taɓa zare ƙwarai da gaske a wannan wasa. A ƙarshe dai Madrid ta je wannan wasa ne tana buƙatar maki kusa saboda ta ɗan karkare a mataki mai kyau a mutunci. Kuma abin da ta yi kenan, dan yanzu a mataki na 11 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ƙare a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, wanda shine dama abin da ta fita nema tun a farin farko kafin a ji ko ina, kada ya zama na cewa an ci zarafinta an kore ta a wannan gasa. Madrid ta samu abin da take buƙata, yanzu dakon jadawali kawai za ta yi a ranar Juma'a mai zuwa domin ganin cewa ta san wane ne za ta tunkara a wannan wasa ƙwarai da gaske. Shi kansa Rodrigo da kansa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwarai da gaske ƙungiya ne wanda tana da 'yan wasa masu nagarta waɗanda za su iya taka rawar gani a kowane wasa, kuma za su iya bada abin da ake buƙata a duk lokacin da ake buƙata. A cewar Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya ce don haka ba sa tsoron kowa. Da na ga bayanin na ce banda Barcelona fa mutum ya, saboda Barcelona nan a wannan shekarar ma su kaɗai suka ciku sun rini da kai muna magana na gaya masa na ce kaga akwai matsala, ka daina faɗan irin haka, yanzu sai su kama ku su ci ku tara kuma kaga an samu matsala, wasa biyu za su iya muku taran nan. Kaga kai shiru kar ka ce ku ba kwa tsoro, ka ce ne kuna da nagarta, nagarta ka ƙwarai a cikin tawagar Real Madrid, ko idan ka Arfa kake in dai ka san ƙwallo zaka ce eh ƙwarai nagarta kam akwai shi. Dan duk inda ka kalli Kylian Mbappe, ka kalli Rodrigo, ka Jude Bellingham a tsakiyar fili, ka san cewa akwai mayu gabas da yamma kudu da arewa a cikin wannan sansanin Real Madrid. Yanzu dai gashi Celtic ne ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za su tunkara a zagaye na 16 kamar da bayanai suka tabbatar, zagaye na 32 kafin. Celtic ne ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Carlo Ancelotti shi da kansa yake jadawali ne yawa, ko menene ya faru za su jira su gani ƙwarai da gaske, kuma duk abin da aka kammala za su karɓe shi hannu biyu su tunkari abin da aka saka musu a gaban su domin ganin cewa sun fafata da junansu. Na ga wani bayani da ya fito wanda Carlo Ancelotti ke cewa baya son tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City saboda ƙungiya ne wanda tana ba wa Madrid wahala ƙwarai da gaske. Yace to City kan waya ba za ta ba wahala ba.
Bayani na gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Shi kansa Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa wasanni sun yawa, kuma Real Madrid tana nan tana kan buga wasanni da yawa, kuma bai kamata a ce idan za ta rage maimakon ta rage wasanni ta ƙara su ba. Ya ce in akwai abin da take buƙata yanzu ma shine rage wasannin, amma kuma sun ƙara waɗannan wasanni da suke da su a gasar cin kofin zakaru, wanda suna ganin ba lissafi ba ne mai kyau ko na minti guda a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ancelotti shi da kansa ya jinjina 'yan wasan su na baya, ya ce sun taka rawan da ake buƙata, sun fito sun tare gida ta hanyar da ya dace, sun buga ƙwallo ta hanyar da ya dace, sun kata tsakiyar fili, an kuma sharholiya ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan wasa da suka fafata a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Shine kawai bayanin, ba wani dogon bayani. Kun je neman sakamako kun samu sakamako. Brest ɗin ma dai sun dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Fafutukar da aka yi duka na sauye-sauyen gurabe ne kawai a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Amma ba Madrid tana nazarin shiga zagaye na 16 a gasar zakaru, amma an bayyana cewa yanzu ta kulle ƙofa kirif kan maganar cefano sabon dan wasa da ke buga gurbin lamba biyu. Nace eh, sun rufe ƙofa wai eh, nace to fa wannan ƙofa da rufe ta ko akwai matsala gaskiya. Mu ga kan mu gaskiya ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru ka tunkari manyan wasanni da dan wasa Lucas Vazquez a akai haba. Akwai damuwa, sai dai in su Asensio da su Federico Valverde za ka yi ta saka tu. In kuma ka cire Valverde a tsakiyar fili to ka bar gagarumin gibi a tsakiyar filin Real Madrid, magana ta gaskiya. Bara dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance, tunda ku Trent Alexander-Arnold kuka dage sai kun kawo Trent, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ce ina ba zai yi ba. Eh, ba zai yi ba gaskiya. Abin da suka ci kenan kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a halin yanzu. Kai mu dangana City da Allah. Mu dangana City, su ma sun samu abin da suke buƙata a wasan da suka fafata ne. Sun samu abin da suke buƙata, sun samu, shikenan magana ya riga da ya kare. Yanzu kowa ya tsallake duk jerin ƙungiyoyin ma da ake ta hayaniya manyan za su fuskanci gwagwarmaya a saboda yara dama aka shirya saboda a shawo kan wannan. To yanzu ga shikenan. Gashi City ma sun gama hayaniyansu, an gama cin su, sun gama tashi faɗi, sun zo sun tsinci kansu a wannan gasa a halin yanzu. Sun dangana zagaye na 32 ƙwarai da gaske. Su ma dai dan abubuwa sun munana ne sosai dai. Allah da ba za a same su a irin wannan matakin ba. Su ma da suna can a cikin takwas ɗin farkon ana fafutuka da su. Bayani na gaskiya shine wannan Savinho da Pep ya sanya a hutun rabin lokaci ya yi aikin alheri ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ya shigo daga benci ya zo ya taka rawa kuma ya taimaka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta tsallake wannan gwagwarmaya, ta kuma tsallake rijiya da baya, ta samu abin da take buƙata ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine a wannan wasa jinin su ya hau, ruwa ya taru a zuciyarsu, gabansu ya faɗi, zuciyarsu ta buga sau 100,000, musamman bayan ƙwallo na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge ta zira. Kuma a wannan ƙwallon tabbaci kawai ya ƙara ba mu Matheus Nunes cewa ba zai iya buga wannan gurbi na lamba biyu ba. Ina gani ne kullum nake zama ina kira ya kamata Pepe sai lamba biyu, ya kamata Pepe sai lamba biyu. Wataƙila wannan abin da ya faru kuma duk a gasar da cin kofin zakaru zai farfaɗo da shi. Ina ga a ce jerin 'yan wasa irin su Vinicius da Kylian Mbappe ne Matheus Nunes ne ke fuskanta. Kai ka je ka tambayi Fernandinho ranar da Allah ya tona asirinsa ya je buga wasa da Vinicius Junior, akwai wuce wanda Vinicius ya wa Fernandinho na shi kansa Pep sai da zai kwantawa kawai dora nu akai, dan ya san wallahi an ci su an gama. Kuma a ƙarshe mai faru? Wallahi a raga suka ɗauko. Vini ya tafi tun daga tsakiyar fili, to wallahi haka za su dinga yi Nunes ɗin nan sai sun yanka shi ma su kan za su wuce, tun da haka suke bi. Yanka shi take yanzu da za a tsaye da shi ne a yanka shi cikin kwanciyar hankali a wuce da ƙwallo a je amfani da ita. To kaga ko dole ne Pep ya jajirce wajen ganin cewa ya yi wani abu a wannan kasuwa kafin a rufe ta kan maganar cefano sabon dan wasa da zai buga gurbin lamba biyu a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. Sun dai tsallake zuwa zagaye na gaba, amma labari mara daɗi shine ko City dai za ta iya tunkarar ɗaya daga cikin Bayern Munich ne ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. In ta je zagaye na 16 ma Atletico Madrid ne ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, kamar wance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To a farkon wannan gasar na cin kofin zakaru, wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge, za mu iya kallon sa ce kai da Allah wannan wasan in an zo ƙarshen gasar zakaru kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta riga ta gama yin abin da za ta yi, ba wani abu da ya rage. Amma kaga an zo zagayen wasannin ƙarshen, Pep yana cewa ma wasan ƙarshe ne wannan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Club Brugge din a wannan gasa na cin kofin zakaru. Bayani na gaskiya shine dole kai uzuri wa koma wane ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kuma gashi City wasanni guda biyu kacal ta samu nasara a cikin wasa guda bakwai kafin tunkarar wannan wasa.
Haka ko dole ne kai lissafin cewa akwai jan aiki a gaban su, amma dai gashi nan an riga an samu abin da ake buƙata. Dan Matheus Nunes ya shigo daga benci, ko in ce dan wasa Savinho ya shigo daga benci, ya maye gurbin Ilkay Gundogan a tsakiyar fili, kuma ya taimaka sanar da City ta yi amfani da shi da kuma jerin 'yan wasa da take ɗauke da su a cikin filin wasa domin ganin cewa sun samu abin da suke buƙata mai kyau ƙwarai da gaske, kamar da bayanai suka tabbatar. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City ya bayyana cewa kungiyarsa ta rasa wani ɗan yaji ne a wato gaban akwatin gyar da 18, ta rasa ɗan wasan da zai sa abubuwa su faru ainihin faruwa masu kyau a gaban akwatin yadda 18, shi yasa ya sanyo Savinho kuma ya taimaka ya kawo wannan, kamar da mai horo ya bayyana. Pep Guardiola ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske tunkaran ɗaya daga cikin Real Madrid ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich zai zo ne a daidai lokacin da ya dace, saboda yana sa ran cewa kafin wannan lokaci sabbin 'yan wasansa za su kama aiki a cikin sassanin City, 'yan wasa da suke fama da raunuka duk za su murmure su dawo. Don haka abin da yake buƙata kenan irin waɗannan wasanni masu ɗumi. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa yana son wannan sabon salo da aka kawo na gasar cin kofin zakaru, inda bayyana cewa yana son 'yan wasansa su dawo ne kawai nan da kasa da makonni 2. Nathan Ake, Ruben Dias, Jeremy Doku da Oscar Bobb, shi da kansa ya bayyana cewa yana buƙatar su dawo domin ganin cewa sun taimaka masa. Shi da kansa kuma ya jaddada cewa ƙungiyar ta Manchester City ta yanzu haka tana da 'yan wasa wanda sun tsufa da yawa. Kevin De Bruyne shi da kansa yake shekararsa 34, Ilkay Gundogan 33, Mateo Kovacic shi ma 33 ƙwarai da gaske, game da mai horo ya bayyana. Amma ka san me? Ƙwallon da Kovacic ɗin ne ya ta fi kowane ƙwallo muhimmanci a wannan kara. Da wanda ya ɗauko daga tsakiyar filin da ya zo ci ba, saboda ita ne ƙwallon da ta sauya wasan gabaki ɗaya. Ƙwallon ta fi komai muhimmanci a wannan karawa duka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City aka je ana ta ja ta da jijiyan wuya a filin wasa, zakatan magoya baya duka ruwa ya taru a cikinsa suna fuskantar ƙalubale. Nace to ka dai ji ƙarshen bayanin kenan a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester City a daidai wannan lokaci. Gashi jerin jadawali ya riga ya kammala. Eh, ƙwarai da gaske ya kammala, tunda mun sani cewa Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Milan, Atletico Madrid, Lille, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa da Bayer Leverkusen su ne jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru da suka karkare. Ba ruwansu da wasan zagaye na gaba da za a je. Waɗanda suke da damuwa da wannan sun haɗa da Atalanta, Borussia Dortmund, Real Madrid, Bayern Munich, AC Milan, PSV Eindhoven, PSG wato Paris Saint-Germain kenan. Akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, Monaco, Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Manchester City, Sporting Lisbon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge su ne jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya wanda yanzu haka sun riga sun samu tikitin danganawa zagaye na 32 a cikin jerin mutane ƙwarai da gaske za su jefa ƙuri'a ko ce za su kalli wannan biki da za a yi domin a tabbata cewa an kammala rarrabe tsawa tsakanin aya da tsakuwa, an kuma ji daunin kowa san wane ne zai tunkara a gasar ta cin kofin zakaru zagaye na gaba a wannan gasa a daidai wannan lokaci. To makarkare ta a cikin sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bana kawai gabaki ɗaya shi kenan. Eh, ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ka sani cewa za su tunkari Steaua Bucharest su ɗin ba. Steaua Bucharest ita ce za ta karɓa ƙungiyar Manchester United a ƙasar Romania. United za ta yi fafutuka na ganin cewa ta tabbatar da gurbinta na zama ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wato wannan zama da za a yi wato na gasar ta cin kofin Europa, karawan jerin ƙungiyoyin guda biyu da kuma teburinsu a daidai wannan lokaci. To United dai a wannan mataki ƙwarai da gaske in ka dubi teburin za ka rantsi ka ce ba su ba ne ba a gasar ajin Premier su ba. Dan suna taka rawa wanda hakan ya kai su ga mataki na huɗu a teburin wannan wato gasa kenan a daidai wannan lokaci. To bayani na gaskiya shine wannan kara da Steaua Bucharest shine lokaci na farko a tarihi da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su zo kan kankan su tunkari junansu. Kuma abin da zan gaya ma shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Steaua Bucharest ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci tana ganin ita ma tana da dama mai kyau na danganawa zagaye na 16 nan kai tsaye ba tare da ta bi wani kwana-kwana ba, saboda ita ta sani cewar bayanin gabaki ya kare ne a matakin yadda za a yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din kada ta samu nasara a kansu. To tun da tazaran maki ɗaya ne tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, maki ɗaya ne tak tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a halin yanzu, ko in ce maki biyu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana mataki na huɗu, ita kuma Steaua Bucharest tana mataki na takwas kamar da bayani suka tabbatar. To, bayani na gaskiya shine mai horaswa Ruben Amorim tun zuwansa Manchester United ba wai ya samu wani sauƙi ba ne ba. Abubuwan ɗumi suke ƙara ɗauka. Kuma abin da ya sa na ce muna da jerin ƙungiyoyi guda biyu ne a sansanin United su ma shine dan a wasannin su da suka fafata duka ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim nasara suka yi a gasar ta cin kofin Europa. Duk sun yi nasara. Dama wasannin guda nawa ne? Guda uku ne.
Kuma duk sun yi nasara don mai horaswa Ruud van Nistelrooy shine horas da na huɗu. Ba zan manta ba, wasansa na ƙarshe da ya horas ne ya zo tafi, na ga karawansa da Leicester City ne ba ya tafi. To daga nan ne Amorim ya zo karɓa. Na ga sun je wani ƙasa ne na wasan da suka saka farin rigan nan dai. Rasmus Højlund da ya zura ƙwallo a ƙarshe yake ci su, zan iya tuna wannan kai tsaye. Gashi sun doke Rangers makon da ya gabata. Eh, ƙwarai ku da gaske, kaga sun dan jeji ƙoƙari kan sun dan farfado a wannan gasa na cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dai to tun sallamar da na a gasar cin kofin Europa ne fa abubuwa suka sauya. Dan yanzu a dukkan gasanni ma abun mamaki Manchester United tana da nasarori guda uku a wasannin da guda huɗu da suka gabata ba. A rado ina gaya maka tana da nasarori billahi ladi. A to lissafin dan yana ɗan kankama a hankali a hankali a hankali a hankali a daidai wannan lokaci. Kuma tun lokacin da mai horaswa Ruben Amorim ya furucin cewar wannan ƙungiya ita ce mafi muni a tarihin Manchester United, ƙwarai da gaske ƙungiyar ta samu nasarori a wasanni da fafata. Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers ta zo Old Trafford, United ta doke ta, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta kai ziyara wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a filin ta na Craven Cottage. Eh, ƙwarai ko da gaske sai aka yayi Lisandro Martinez sai ake sa United tana buƙatar nasara a wannan wasa, ita ma kada ta ƙara yawan wasanni da za ta fafata a wannan kakar ƙwarai da gaske. Steaua Bucharest ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke abin mamaki a wannan gasa na cin kofin Europa. Magana ta gaskiya ta shammaci duniya duk da cewar ƙungiyar a wasannin ta guda huɗu da suka gabata ba a doke ta ba a ko guda ɗaya daga ciki. Magana ta gaskiya shine ya kamata a ce United duk ya digiri ƙwarai ta samu nasarar duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Steaua Bucharest, ta kuma karkare a matakin jerin kungiyoyi takwas na farkon nan tare da samun tikitin dangana zagaye na 16 kai tsaye a gasar cin kofin Europa a wannan mataki. Magana ta gaskiya shine a cikin sansanin United Ruben Amorim ya yi bayanai ƙwarai da gaske dangane da ake sa da kuma makomar ɗan wasa Marcus Rashford. Ka san me? Rashford ya nemi ƙungiya kawai. Allah Amorim ba shi da niyyar sauya tunaninsa ko na minti guda kan wannan yaran. Saboda Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim ya ƙara jaddada cewa babu shi a cikin tawagar United, tawagar 'yan wasanta da suka dangana ƙasar Romania domin tunkaran wannan wasa. Mai horaswan bai ɓata lokaci ba da aka masa tambaya, yake kai hasali ma ba a san da ya bayar a ƙarshen makon da ya gabata kan Marcus Rashford ba wai da shi kaɗai ke ba, da duka 'yan wasan sa yake kuma sako ke ƙoƙarin isarwa a gare su kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce fa magana ta gaskiya shine idan har ɗan wasa Marcus Rashford bai sauya wato halinsa ba, shi ma ba zai sauya halinsa ba ko na minti guda, sai dai a ci gaba da tafiya haka. Ya ce sai dai idan lokacin da ya dace ya zo shine zai canja, amma a halin yanzu ba zai canja ba ko na minti guda. Ya ce shi kansa yana da masaniyar cewar Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda idan ya shiga togar Manchester United zai ɗaga ta kuma zai inganta ta, amma ba ruwansa sai ya ga abin da yake so gani a sansanin atisaye kafin ya ba da dama wa Marcus Rashford ya dawo tawagar farko ya murzale da wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ya ce shi ne zai fi kowa jin daɗi idan har Marcus Rashford ya yanke hukuncin sauya ɗabi'ansa da kuma halinsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kasan yana da halin banza. Yawa dan yanzu an bayyana cewa mu'amala tsakanin su ma ta riga ta gama rushewa. Kuma dama abin farin farkon sa ma farawa shine yaron an ce kada mutum kar kowa ya kuskure ya je wani sharholiya ko wani biki a ƙasar Ingila saboda yanayin salon wasanni da ke tafi da sauransu, ya yi ya je kawai ya sharholiyansa sai hotuna suka fito. Ruben Amorim ya tare shi ce masa kai ya kake haka ne? Mun riga mun yarjejeniya kar ka je waɗannan wuraren kana zuwa, ce ƙarya ne ba shi ba ne. Bayan kwanaki kawai sai ga hotunansa kuma duk an wallafa su da cewar ya je wannan wuri. To tun daga nan Amorim sai ya fusata da lamarinsa kawai. Yana ga masa yayi abu kaza abu kaza yaki. Kwanakin baya kuma da aka zo nan bayan an gama wannan korafin ne aka je sansanin atisaye yana gwada masa ya sake jiki ya buga ƙwallo, kawai Rashford ya gagara sake jiki saboda yana ɗauke da gajiya na daren bikin da ya je sharholiyan da aka ci aka kuma bayan ya riga karyata. Tun daga nan kawai sai suka saka kafar wando ɗaya. Yanzu gashi ƙarshen Rashford kawai muke dakon magani a cikin sansanin United, wanda fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona an bayyana cewa tana kan gaba a cikin jerin ƙungiyar, amma ita gagarumin damuwar ta a halin yanzu shine yadda za a yi ta ɗauki wannan ɗan wasan da kuma sai da takardun da tare da labanta har ya buga mata wasa ta kuma samu nasarar biyan sa kuɗi da kuma yi masa rijista, shine inda gagarumin damuwar yake. Ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ahly wanda take ƙoƙarin amfani da abin da yake hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙungiyar ta Barcelona ba za ta iya ɗaukar sa ba, ita kuma za ta yi yunƙuri domin ganin kyau ta ɗauke shi. Amma Marcus Rashford baya son ƙungiyar, ya fi son Barcelona, shi yasa yake ci gaba da haƙuri yana dakon Barcelona ko za ta zo ɗauke shi kafin karkare wannan kasuwar musanyar ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar.
Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya bayyana cewa ƙwarai da gaske abin da yake tsammani a baya tabbas ba shine abin da yake gani ba, saboda aikin ya wuce zafin yadda yake tunani a cikin sassanin United. Amma duk da haka ce sun mai da hankali tukuru, suna ƙoƙari da ganin cewa sun inganta abubuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya, sun saita ta ta kuma da kan ganiyarta. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasansa na tsakiya Carlos Casemiro da ya ajiye abinci, Casemiro an ce ya amince da wannan zaman bencin hannu biyu. Yawa cikin kwanciyar hankali aka ce ya amince da wannan hukunci ƙwarai da gaske, amma ba shi da aniyan barin Manchester United. Yawa ba shi da aniyan barin Manchester United kuma ya amince. Amorim yana son amfani da wasu 'yan wasa ne ban da shi. Shi yasa yake ci gaba da haƙuri na zaman sa na benci nake to ko ya shiryo tsaya sai ya karkare contract sa kenan gabaki ɗaya kafin ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a ƙarshen kakan wasa ta bana. United dai bayanai sun tabbatar da cewa tana aiki tukuru kan cefano dan wasa Mathys Tel shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a wannan kasuwa, inda bayanai suka tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci United tana kallon sa, amma kuma tattauna da take tsakanin jami'insa ne da kuma ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma ana ganin cewa yarjejeniya tana iya kulluwa duk da akwai jerin kungiyoyi a faɗin duniya wanda suke zawarcin wannan dan wasa a halin yanzu, wato dan wasa Casemiro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, amma ya ki zuwa. United dai bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu dan wasa ne shi wanda ba zai samu isasshen lokacin murzali da ba ko na minti guda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Inda shi ko Mathys Tel abin da yake buƙata kenan, yana buƙatar lokacin murza wasa, yana kuma so ya zama dan wasa mai muhimmanci a duk ƙungiyar da zai dangana. A Chelsea ma dan wasan da take zawarci kenan a halin yanzu suna nan suna tattauna. Yaron dai damuwarsa ya ƙare ne akan matakin samun isasshen lokacin wasa da kuma tabbacin gurbin murzali da tare da zama dan wasa mai muhimmanci, inda ake ganin zai karɓi riga a cikin sassanin Chelsea kamar da bayanai suka tabbatar. Chelsea an bayyana cewa tana da kuɗaɗe asusunta, matsalan kawai shine tana jira ta samu dan wasan da ya dace ta kashe wani, sai ta je ta biya kuɗin sai ta kawo. Da ci to Allah ya sauke, ku zauna ku ta jira, ba ku da dan wasan gaba, ba ku da mitsarin raga, kuna jiran dama ya zo. Allah ya kawo muku. Arsenal sun haɗa damar su da kansa ai. A daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.